Ba zai ba. Wallahi ba zai ba. Na rantsa girman Allah ba zai ba. Haka ake yi? Eh, wallahi na daina kawo abinci gidan nan tunda abin ya zama haka.
Me gida?
Eh, an daina.
Lafiya?
To na daina kawo abinci, kina ta cin abinci, ki ta babbaka katan kashi ba wani ganin. Jibiyan da kika zama kaman bindiga a gidan da kin cinye, eh. Ko kukan yaro ba babu har yanzu. Saboda haka ake yi.
Mai gida, na ga ba ni nake ba da aihuwan nan ba, Allah ne yake bayarwa, mai gida.
Kawai ai zuwa yin wa'azi. Ga mai tawaru.
Ba haka nake yi.
Sha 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 mai wayan magani. Ka bara shan gaban guri. Billahi lazi ba ki sama Allah an daina kuwa. Ba za a ƙara kawo abincin ba. Yan can kwai mai furgan dawo. Yadda ka san ita ce mai laulayi. Ba ciki ba ne. Ya lele, ya zauna mana.
Mai gida, zaman ne ba zai yiwu ba.
Eh, ba zai yiwu ba?
Eh.
To ya kai?
Babu.
Zauna mana. Yawwa, zauna. A'a. Yo Allah na. A'a. To, me ke faruwa ne? Ya kai? Ya kai? To ruwa za yi? A baran ya ruwa.
Ba ruwa ba ka ce maka ce ne ka kai ni asibiti.
A da ruwa za ki yi ko za ki ɗaka?
Asibiti za ka kai ni.
Yo Allah na. Ina zuwa. Ina da kai. Kai ba maka.
Ka san wata bai san wata ba ya san sharrin mace kuma. Bari tashi.
Alele! Alele! Da mota ce ta zo. Alele! Yau zo. Da mota ce an kawo.
Wani mota?
Eh? A ba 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 ba.
Babu. Au. Su ma yayi. Na fita ko mutuwa zai yi. Ai ba ni nake ba wa kaina ciki ba. Ai Allah ne yake bayarwa.
Mai mota ne?
Shigo.
Yauwa, dama mara lafiya da aka ce zan ɗauka yanzu aka kira na bakin hanya.
Gashi nan, kai shi asibiti.
Ban gane ba. Subhanallahi, subhanallahi, inna lillahi. Hajiya.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ne iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.